Da kuma menene mafita. ‘Yan uwa masu girma, Nigeria a can baya ba a san da ita ba, babu wata ƙasa da ake kira Nigeria. Amma Lord Frederick Lugard, ɗaya daga cikin jagororin Turawa 'yan mulkin mallaka, shi ne ya jagoranci sanya hannu na haɗa ɓangarorin nan guda biyu, ɓangaren arewa, arewacin Najeriya ɗin nan wanda da muna ana kira mu Sudan, da kuma yammacin Najeriya, arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Wannan shi ake kira amalgamation, wanda wannan sa hannu da wannan aure da aka yi tsakanin kudu da arewa, auren da babu wali, babu sadaki, babu shaidu wali amin adilai. Wannan aure an yi shi a ranar 1 ga watan Januwari shekara ta 1914. Aka yi aure tsakanin arewa da kudu, auren da babu sadaki, babu wali. So wannan aure ya ci gaba da ɗaurewa, suna ta tattara shi har zuwa lokacin da wannan ƙasa aka samar da ita ta wannan auren. Sannan sai aka ce an ba ta ‘yanci a ranar 1 ga watan Oktobar shekara 1960. ‘Yan uwa masu girma, daga wancan lokaci na shekara 1960 zuwa yau shekara 63, Najeriya ta auri mutane 17. Bi ma'ana akwai shugabanni 17 da suka shugabanci wannan ƙasa ta Najeriya. Shugaba na farko shine Sir Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa da rahama. Ya zama shine Prime Minister na farko kuma na ƙarshe daga shekara ta 1960 zuwa shekara ta 1966, a lokacin da aka kashe shi kisan gilla. Allah ya isar masa kuma ya isar ma arewa, shi da manya-manyan arewa su Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Allah ya ji kansu da rahama, ya kai haske da ni'ima a kabare su. Na biyu wanda yake suna tare da Sir Abubakar Tafawa Balewa a matsayin ceremonial president, tunda tsari ne irin mulkin Ingila a wannan lokaci, sai aka waye gari akwai prime minister wanda shine ke gudanar da al'amuran ƙasa, akwai kuma ceremonial president, shugaba amma na je kana yi ka, shine Chief Benjamin Nnamdi Azikiwe. Shi kuma ya yi wannan tun daga ranar 1 ga watan Oktoba 1960, da shekara 1960 har zuwa ainihin shekara ta 1966, a lokacin da aka ce Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da Chief Akintola da sauran manya-manyan jagorori na wannan ƙasa, shi kuma ya gudu ya bar ƙasar. Shi yasa ake zargin da hannunsa, domin 'yan ƙabilarsa suka yi, kuma baya ƙasar, kuma a cikin wanda aka kashe kuma babu 'yan ƙabilarsa. 'Yan uwa, bayan da Benjamin Nnamdi Azikiwe ya saki wannan ƙasa, sai miƙa aurenta zuwa ga shugaban sojoji na wannan lokaci, shine General Johnson Thomas Aguiyi Ironsi. Aguiyi Ironsi ya yi shekara, ya yi mulkin wannan ƙasa daga 16 ga watan Januwari, bayan an kai Tafawa Balewa 15 ga watan Januwari, shi kuma daga 16 ga watan Januwari ta shekara 1066 har zuwa 29 ga watan Julai ta wannan shekara ta 1966.
Duka-duka watansa 7. Saboda bayan hau mulki sai kuma ya shigar da ƙabilanci. Domin ya kamata ya ɗauki mataki akan wanda suka kashe waɗannan mutane, bai yi ba. Don haka 'yan arewa suka cewa bai dace ba, ya kamata lalle a ɗauki mataki a kansa. Daga nan sai kuma bayan an kashe General Johnson Thomas Aguiyi Ironsi, sai General Yakubu Gowon, wanda ake kira Go On with One Nigeria, sarkin yaƙin Najeriya, wanda ya jagoranci yaƙin basasa domin tabbatar da watan ɗinkewar wannan ƙasa da 'yan tawayen Ibo wanda suke kira kansu Biafra. Daga ranar 1 ga watan August, bayan da aka kashe Aguiyi Ironsi 29 ga watan July, General Yakubu Gowon ya ci gaba da mulkin wannan ƙasa daga 1 ga watan August ta wannan shekara ta 1066 har zuwa 29 ga watan July na shekara ta 1075, wanda ya yi shekara 9 ciccici. Bayan an gama yaƙin basasa, aka samu mai a wannan ƙasa, sai ya kasance an samu dukiya, an samu kuɗi. Na ji wani na maganar a ce akan arziki. An samu kuɗi a wannan lokaci wanda yake har shugaban ƙasa General Gowon ya fito ya ce, "Najeriya muna da kuɗin, ba mu san me za mu yi da su ba." Shi yasa aka yi abin da ake kira Udoji. Dattijai da ke nan sun san Udoji. Udoji shine kana karɓan albashi sai a ce an ninka ma shi uku ko huɗu ko biyar, domin ba a san me za a yi da dukiya ba. A babu ɓeraye. Eh, babu ɓeraye. So an rasa me za a yi da dukiya. So duk aikin da aka yi a Lagos a wannan lokaci aka yi shi, mafi yawan ayyukan Lagos. Aka dinga baza dukiya ana ta ayyuka. An raya Lagos fiye da yadda kake tsammani. General Gowon, irin wannan sakaci da ya ce bai san me za a yi da kuɗi ba, bai san cewa ɓeraye suna zuwa ba. General Murtala Ramat Muhammad ya ga cewa almubazarancin ya yi yawa a wannan gwamnatin, ana facaka da kuɗi, ya ce kai, idan muka bar ƙasa ta tafi a haka, nan gaba za a sha wahala. Don haka General Gowon ya je taron OAU a Addis Ababa. Kawai su General Murtala suka yi sanarwar cewa sun ƙwace mulki. Gowon shi yasa har gobe muna masa kallon dattijo. Domin a lokacin da sanarwa ta zo masa yana Addis Ababa. Sanarwa da ta fa abun da ya fara fitowa bakinsa, 'yan jarida suka suna tambayarsa, gashi an ce an yi juyin mulki, ya ce, "Yes, from all indications, a new government has been established in Nigeria." Ya ce, "Amma from my own part, I pay my loyalty to my nation, to my country, and to the new government." Za a yi magana ce, a'a, kowa yana da ranarsa. Don haka, my days are over. Daga nan bai dawo Najeriya ba sai ya wuce Ingila. Ya je ya kama haya, ya shiga makaranta, ya zo yana bin layin abinci. General Murtala ya ce, ya za a yi shugaban ƙasar mu ya je ya bi layin abinci? Ya aika a kama masa apartment mai kyau, ana biyan salary, ba sauran bin layi, da motar da za ta kai shi makaranta, ɗaukar shi daga makaratunsa. Saboda adalci. General Murtala Muhammad, bayan wuce su Tafawa Ɓalewa, ba a samu wani wanda ya nuna jaruntaka da son adalci ba kamar General Murtala. Yana daga cikin shugabannin da muka yi hasararsu, domin ya taso da gyaran ƙasa. Farkon abin da General Murtala Ramat Muhammad ya yi shine duk abin da ya mallaka na dukiya ya ce ya mayar da su a baitulmalin Najeriya. Duk kuma wanda ya san ya ibi ƙasan kuɗin mutane ya dawo da su. Wannan shine farkon abin da Murtala ya fara yi. Aka ce, "General, wannan dukiya taka da ka mayar," ya ce, "ai a ciki akwai wanda ke halaliyar ka ne." Ya ce, "To ai ba zan iya rarrabewa wacce halal wacce haram ba, don haka ƙara a mayar da ita." Ashe Allah yana son ya raba shi da kaya. Duka duka bai wuce watanni ba aka kashe shi.
Duka-duka General Murtala bai wuce wata 7 ba, shi ma Turawa suka haɗa baki aka bindige shi. Wanda jagoranci wannan juyin mulki na General Murtala shine Colonel Sukar Bukar Dimka, la'anatullahi alaihi. General Murtala ya yi jagoranci wannan ƙasa daga 29 ga watan July 1975 zuwa 13 ga watan February shekara ta 1976. To bayan da aka kashe Murtala, sai kuma mataimakinsa wanda yake shine General Olusegun Matthew Aremu Obasanjo, shi kuma sai ya hau karagar mulki daga ainihin 13 ga watan Fabrairu shekara ta 1976 zuwa 1 ga watan Oktoba shekara ta 1970, watan farar hula. Haka Obasanjo ya bi wannan tsari tiryan-tiryan har ya miƙa mulki ga farar hula, wanda aka ce wanda ya ci wannan zaɓe a wannan lokaci shine Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari. Bayan an yi zaɓe, shine zaɓe na biyu da aka yi, ita ce Second Republic. Daga 1 ga watan Oktoba 1979 har zuwa 13 ga watan Disambar 1983, shi ma ainihin Shagari ya yi mulki, ya yi first term zuwa 1st October 1983. To ya shiga October, November, December. To shi ma irin abin da ya faru daga Gowon na irin ganin almubazzaranci da ministocinsa suka yi, Shagari bai iba ba, amma ministocinsa sun yi wandaƙa da kuɗi, don haka sojoji suka shigo. Da aka shigo, juyin mulkin da aka yi, ko kaɗan General Muhammadu Buhari bai sani ba, yana GOC a Jos. Amma tun da sojoji suna son su tabbatar da abinsu suka yi gaskiya ne, suna son su kawo canji ne, sai suka ce to a dubo mutum mai gaskiya wanda aka san cewa eh lalle idan aka gabatar da shi aka ce shine shugaban ƙasa, mutane za su yadda, domin ba ɓarawo ba ne. Sai suka ɗauko Major General Muhammadu Buhari daga ainihin Jos, suka ba shi jagorancin wannan gwamnati ta mulkin soja daga 13 ga watan Disamba 1983 har zuwa 27 ga watan August 1985. Shi ma da ya zo, sai waɗansu daga cikin sojojin suka ce shi kuma ya tsananta, ba tausayi, babu kekeke, shi yasa ake kiransa fiya-fiya maganin ƙwari. Tun yana uncle kafin ya zama baba. So sai aka sake wani juyin mulki a wani shekaran sallah, sallah babba, wanda suke dattijai sun sani a nan, duka da wayonmu aka yi juyin mulki wani shekaran sallah ranar 27 ga watan August 1985, wanda General Abacha ya sanarwar cewa sun ainihin kawar da General Buhari, shi kuma sai suka ɗora shugaban ƙasa General Ibrahim Badamasi Babangida, wanda ake masa laƙani da Maradona. Ya yi mulkin wannan ƙasa daga 27 August 1985 har zuwa 27 August 1993, shekara 8 cikakku. Ko ina an matsa masa, waje da cikin gida, cewa a ba da mulki ga farar hula. To sai dabarar sojoji da ake kira step aside, watan ka koma gefe, in ka huta ka sake dawowa. Don haka sai ya zaɓo ɗaya daga cikin Yarabawa na Lagos, 'yan Abeokuta. Dalili kuwa shine saboda zaɓen da aka yi na June 12 ya zo ya soke shi. Sai ga tunda kururuwan ta yi yawa cewa Abiola ya ci zaɓe, don me ba a bashi ba? Sai bari mu gani, to bari mu ɗauko Bayarabin bashi riƙon ƙwarya a sake zaɓe. Shine dalilin aka ɗauko Chief Ernest Shonekan aka bashi wannan mulki Shi kuma ya mulki daga 27 ga watan August 1993 zuwa 17 ga watan November 1993. Shi ma duka-duka 82 days ya yi, kwana 82, amma dai ya ɗana. Wanda ya karɓi mulkin a hannunsa shine General Sani Abacha, ɗan kurma mai Douglas, no nonsense general, wanda ya isa ya gaya wa America da United Nations magana. Bayan ya tsayar da kamfanoninsu, ya yanke alaƙa da su, aka aika Kofi Annan, Secretary General na Majalisar Ɗinkin Duniya, wai ya zo ya rarrashe shi a mayar da su Shell da kamfanonin America, su Texaco, kamfanonin su ɗinnan su ci gaba da aiki. Ya ce, "You American, you are very stupid. It's only the general. You American, you are very stupid. The politics of Nigerians are for Nigerians." Kuma nan ya bar Kofi Annan ya shiga cikin gida. Kofi ya gama zama, ya tashi ya tafiyarsa. To kasa wannan Turawan matsala ne. Sai suka haɗa baki, shi ma aka yi poisoning nashi. Ya yi mulki daga 17 ga watan November 1993 har zuwa 8 ga watan June 1998, inda shi ma aka kawar da shi according to report cewa an sa masa poison a cikin abin sha ko abinci. Wanda ya zama shugaban ƙasa na gaba na 12 shine General Abubakar Abdulsalam Abubakar, wanda yana nan da ransa, daga 9 ga watan June 1998 har zuwa 29 ga watan May 1999, wanda shi ma kaga duka-duka daga June, July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May, duka-duka wata 11. Aka yi zaɓe, sannan suka miƙawa Chief Olusegun Aremu Obasanjo, wanda ya sake dawowa marra ta biyu bayan wancan mulki da ya na soja, ya sake dawowa ya zama shugaban ƙasa na farar hula daga 29 ga watan Mai 1999 har zuwa 29 ga watan Mai 2007, wanda yake wannan ainihin May ɗin 29 shine Democracy Day, kafin nin Baba Buhari ya canza ta zuwa June 12. Bayan da shugaban ƙasa Olusegun Aremu Matthew Obasanjo ya gama mulkinsa, ya yi ƙoƙarin tazarce, ta ƙi tazarce, sai ta lanƙwashe. To sai ya ɗauko ɗaya daga cikin mutanen Arewa, Alhaji Umar Musa 'Yar'adua, Allah ji kansa da rahama, shi ma ɗaya daga cikin mazaje da muka tabbatar da adalcinsu. Shi kaɗai ne a cikin dukkan shugabannin da aka yi wanda ya rage kuɗin mai maimakon a ƙara. A zamaninsa shinkafa 3,500, yau kuma nawa ne? Allah ta'ala ka ji kan 'Yar'adua. Daga 29th of May 2007 har zuwa 5th of May 2010, wanda shi ma rashin lafiya yi, Allah ya karɓi abunsa. Daga nan sai mataimakinsa ya gaje shi, shine Dr. Goodluck Ebele Jonathan, daga ainihin 6 ga watan May 2010 har zuwa 29th of May 2015. Daga nan sai shugaban ƙasa na 16 shine Baba Buhari, wanda shi muka fi sani, Baba Buhari. To Baba Buhari ya yi mulkin soja sai da yake uncle, yanzu kuma ya zama baba, ya zo ya sake maimaita kamar yadda Obasanjo ya maimaita, shi ma daga 29th of May 2015 har zuwa 29 ga watan May 2023, da ba a daɗe da handing over ɗin ba. Yanzu kuma wa yake kai? Mijin Najeriya na yanzu shine Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shi kuma daga ranar 29 ga watan Mai 2023 har zuwa yanzu nan da muke magana. ‘Yan uwa, waɗannan su ne wanda suka jagoranci Najeriya tun daga lokacin samu ‘yancin kanta har zuwa yau ɗin nan da muke magana. Amma kuma in ka duba ka gani, cikin su 17 ɗin nan, guda takwas sun mutu.
Bai zama darasi ba? Guda takwas ba su da rai. Akwai Sir Abubakar Tafawa Balewa, akwai Chief Benjamin Nnamdi Azikiwe, akwai General Johnson Thomas Aguiyi Ironsi, akwai General Murtala Ramat Muhammad, shi ma ya rasu, sannan akwai Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari, shi ma ya rasu, sannan akwai Chief Ernest Shonekan, shi ma ya rasu, akwai General Sani Abacha, shi ma ya rasu, sannan akwai Alhaji Umar Musa 'Yar'adua, wanda shi ma ya rasu. Inna fi dhalika la aya. Don haka aya ce ga duk wanda ya shiga wannan waje ya sani akwai wanda sun zauna kuma yanzu ba su ake ba. Akwai kuma waɗansu suna nan raye, su takwas, su kuma ba su da ikon su ce a yi ko a bari. Wannan aya ce ga duk wanda yake neman wani ɓaɓatu da wani mulki da yake nema. Takwas sun mutu, takwas suna raye, ba su da ta cewa. Allah Ta'ala ka ji wanda suka rasu daga cikin musulminmu. Abun tambaya shine, shin ‘yancin da aka ce mun samu, mun same shi kuwa? Domin kuwa in ka duba matsalolin da Najeriya take fuskanta a yanzu ya fi matsalolin da ta fuskanta can zamanin Turawa da kuma lokacin da aka fara ba mu mulki ɗin. Lokacin akwai adalci, babu ɓeraye, babu gafiyoyi, babu karnukan farauta, duka babu. A ce Tafawa Ɓalewa ya mutu baya da gida na kansa, sai wani ƙatoton agogo da wani rediyo da yake sauraren news, sai riga. Haka ma ka je gidan Sardauna da ke Arewa House, da Allah duk wanda ya je Kaduna ya samu ya shiga Arewa House ya ga me Sardauna ya bari. Baya da gidan kansa in ba gidan gado ba wanda yake Sokoto, sai kuma wanda yake Raba na babansa. Wannan na Arewa House official ne. Amma a ce ga gidansa babu, ga motarsa babu, account nasa babu ko sisi. In fact, ko da ya mutu bashi ake bin sa. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ayyuhar ru'asa ma kasabtum. Allah ka ba mu imani. ‘Yan uwa, Najeriya tana fuskantar ainihin ƙalubale. Bari mu ɗan tsakulo ko da 12 ne wanda su ne suka fi damun mu manya-manya a ciki. Babba daga ciki shine insecurity, rashin tsaro. Rashin tsaro. Wannan kowa zai shaida cewa Najeriya na fama da rashin tsaro. Kisa kullun, garkuwa da mutane kullun, tashin hankali kullun, a kashe, a ƙona. Ga Boko Haram, ga 'yan ta'adda, ga armed robbers, ga 'yan kidnappers, ga wannan, wannan duk rashin tsaro yana daga cikin babban ƙalubale da Najeriya take fuskanta, wanda a can baya bata fuskance shi kamar yadda take fuskantar sa a yanzu ba. Na biyu, 'yan uwa, karyewa tattalin arziki. Ko shakka babu, kowa ya sani cewa lalle tattalin arzikinmu ya karye. Kafin in shigo suna ba da labari, akwai lokacin da naira wannan in ka je ƙasa mai tsarki, in ka shiga, ɗan Najeriya ma in shiga kulle shago ake yi, saboda darajar kuɗinsa. Ko ina karɓanta ake yi. To yanzu ko a Ghana ba a karɓan naira, sai dai ka je ka canza ka ba su sidinsu. Ni dai yanzu ban san ma wace ƙasa ce ake karɓar naira ba. Amma da muna da martaba. Na'am? Kan iyakoki? A muna magana a shiga ƙasar. So, naira an yi lokacin da ta fi dalan nan daraja. Sai an baka dala 1 da sule 5 na dala, cent guda 5, ka ba da naira 1. Yau kuma 'yan uwa ta kai har ta kai sai ka ba da naira 980 zuwa 1000 a baka dala 1. Yanzu takarda ɗaya ta dala, wadda za a ce dala 100, in ka bayar da sai a baka 98,000 ko kuma a baka 100,000 ma. Neman ta ma ake yi. An ci gaba ko an ci baya? An ci baya. ‘Yan uwa, yana daga cikin ƙalubale da Najeriya take fuskanta shine yunwa da take damun al'umma. Kuma wannan ƙalubalen Ya samo asali saboda rashin tsaro, domin noman ma an hana bayin Allah yinsa. Noman da za a yi a samu abincin, an hana bayin Allah. Yanzu bayin Allah sun ci, sun yi shuka ta yi ɗin, amma an hana zuwa su cire, saboda kana fita a kashe ka, kana fita a kama ka, a ce sai an kawo kuɗi za a sake ka. Wani bawan Allah a Katsina State, a Jibiya, Jibiya ne, I think Jibiya, ya je domin ya cire kayan nomansa, 'yan garkuwa da mutane suka kama shi, aka ce sai an biya miliyan 1. Aka sayar da gonar, aka sayar da gidansa, aka haɗo da bashi da taimako, da kyar aka samu miliyan 1, kuma aka kai masu, sun kashe shi, sun bar matansa da 'ya'yansa ba su da komai. Ina da tun da kun sani ma da kun kashe shi, su samu na abin da za su dogara da shi, ko da gidan ma su zauna. To yunwa na daga cikin abin da yake damun al'umma. Da haka shugaban ƙasa ya sani cewa a gaya masa wallahi ana fama da yunwa, kuma akwai rashin tsaro, sannan ga talauci. Abujan nan ba kwa ganin talauci, ku shiga extreme arewa, talauci na can, dan an talauta al'umma fiye da yadda kake tsammani. Yau a waye gari magidanci bai da ₦100, kai ₦50 ma baya da ita. Ga 'ya'ya, ga mata, babu abin da zai ce da su, an hana shi kuma noman, kasuwancin ma babu. Musamman mu a arewa da gangan aka yi, kuma muna ƙara gaya maku cewa da gangan aka yi, don sai mun faɗa. An kashe noma, dama shine abun alfaharinmu. An kashe noma, an kashe kiwo, an kashe ilimi, an kashe kasuwanci. To ina ake so ku je? Ba kiwo, ba noma, ba kasuwanci, ba ilimi. Kuma manyanmu suna gani, suna kuma ji. Saboda haka 'yan uwa, wani yana daga cikin challenge, yana cikin ƙalubale da Najeriya take fuskanta, talauci. Yana cikin ƙalubale da Najeriya take fuskanta shine rashin aikin yi. Samari suna nan da yawa babu aikin yi. Kuna nan aka je ɗaukan ma'aikata a immigration a nan, mai sunan stadium. Saboda yawan su ma tattaka mutane aka yi suna mutuwa. Duka duka wanda za a ɗauka ba su wuce 5,000 ba, amma mutane sun kai dubu kusan 50. Yau da za ka ce a zo masallacin nan kana da aiki a kawo application, na rantse ma da Allah za ka sha mamaki. Mutanen da za gani da digirinsu, da masters, da PhD, amma suna neman aikin da za su yi babu. Ba muna cewa kowa ya dogara ga gwamnati ba, amma lalle yana daga cikin abin da ya kamata tun mutum yana makaranta a fara ko yanzu duka makarantun da ake koyar da sana'o'i ma sun mutu. Technical colleges, technical schools wanda ake koyar da sana'o'i, mafi yawansu sun mutu. Ballantana mutum ya fito ya samu 'yar sana'an da zai yi. Ka je kawai baka iya komai sai rubutu da karatu, sai ƙwambo. Ka fito kuma ba aikin, ƙwambo ya ƙare. Tun kana karkata hula, kana ganin ku ne masu digiri, har an kai, wallahi tallahi akwai wanda ya ce shi yanzu kunya ma yake ce ya ce yana da PhD. Ya ce to me amfaninsa baka da abin da za ka ci? Kuma in an je neman aiki ya ce ba za ka gabatar da wannan takardar ba, domin ta yi wanda zai ɗauke ka aikin shi baya da ita, to ta yaya zai ɗauke ka aiki kuma ka ture shi? ‘Yan uwa, yana da cikin ƙalubale koma baya na ilimi da aka samu a wannan ƙasa. Yana daga cikin ƙalubale da Najeriya take fuskanta a cikin wannan shekaru 63 da ta yi, babu power, NEPA, electricity babu, babu. Ya yi ƙaranci. Har yanzu fa Najeriya tana battling da five megawatts. 5,000. Gidan daɗi na nesa. Jidda a ƙasan Saudi, Jidda kaɗai tana da 12,000 megawatts. Jidda kaɗai. To mu the whole Nigeria 5,000 ya gagara saboda sabotage. Ko yanzu idan aka ce an fitar da kuɗin, ai ana kuɗin fitar da kuɗin services da komai, amma ina ana cinyewa. Da masu cinye wannan kuɗin, da masu shigo da generator da ba sa son a gyara NEPAn, da su kan Turawa da suke son kullum mu dogara gare su, duk suna cikin sabotage. Haka wannan ƙalubale ne. 'Yar'Adua, Allah ya ji kansa, cikin abin da Albani yake faɗa, daga cikin abin da ya ƙara ta mai da rashin lafiya, sa shi hawan jini da ainihin abin nan na zuciya, gyara NEPA. Da aka ce Saudiya ta yi alkawari ga shi za ta ba da duk kayan da ake buƙata. Kawai ku fitar da kuɗin za ku ɗauki ma'aikata a muku aiki, aka cinye kuɗin. ‘Yan uwa, yana daga cikin ƙalubale da Najeriya take fuskanta, rashin infrastructures. Gina ƙasa ya yi ƙaranci. Hanyoyi duk sun lalace. Hanyoyi da yawa, wata hanyar wallahi in ka ganta sai ka tausaya masu binta. Akwai wata hanya da na ga an ɗauko ta, ko hanyar Lagos ne zuwa Ilorin, ko zuwa ainihin Ilorin ne zuwa Okene. Kaga yanda manyan motoci in suka shiga kawai sai ga ta kwanta ta abin nan. Kawai sai aka sa waƙar Najeriya jaga-jaga. Nace lalle kan jaga-jaga. Everything saka-saka. Poor man dey suffer suffer. Ba haka yake ba? Gaskiya faɗa ko ba gaskiya? Amma Obasanjo ce na your mama be jaga-jaga. Amma ai gaskiya ya faɗa. In ana gyara a gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. ‘Yan uwa, bashi ya yi wa Najeriya katutu a yanzu haka. Bashin da ake bin Najeriya ya kai tiriliyon 49 ɗigo, naira tiriliyon 49.85 daga March kenan, 31st of March 2023 ɗin nan. 49.85 trillion naira bashi, which is equivalent to 108 and 8,000 and 108, I mean, thousand 30.30 billion, I mean, $108.30 billion shine ake bin Najeriya bashi. Kaga yana cikin ƙalubale da Najeriya take fuskanta. Yana daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta, ƙabilanci. Dama an ɗaura auren ne ba waliyi, ba sadaki, ba shaidun kirki. To shi yasa auren bai yi ƙarko ba, auren kawai ana zaune ne kullum cikin fitina. An ɗaura aure tsakanin kudu da arewa tun daga 1914 don a samar da Najeriya. To auren da babu sadaki, babu wali, ina zai yi ƙarko? Sai ƙabilanci ya shiga ya rusa zamantakewar. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. ‘Yan uwa, akwai watan sha'anin addini, shi ma yana daga cikin abin da Najeriya take fuskanta. Da an yi magana sai wannan su ce ai mu addininmu, mu addininmu. In dai ƙasa za ta ci gaba, kowaye daga cikin addinan nan zai ciyar da ƙasa gaba, ya zo ya ciyar da ita gaba mana. Amma sai ka ce kai in ba naka ba ne a bari. Ci gaba ne za a kawo, amma sai mutum ya ce in ba ƙabilarsa ba ne sai dai a daina. In ba ɗan addininsa ba ne sai dai a daina. Ku kalli fafatukar da aka dinga yi akan Muslim Muslim tickets. Ba irin maganganun da ba a faɗa ba. Allah ya tsare mu. ‘Yan uwa, babba daga wanda ya fi kowane girma a cikin ƙalubalen nan shine bribery and corruption. Cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa ya fi kowane ƙalubale a cikin ƙalubalen da mu, domin duk shi ya haddasa su. An waye gari kowa cin hanci, kowa yana son rashawa. Tun daga sama har ƙasa, tun daga shugabanni har limamai, an kuma cin hanci. A ba mutum cin hanci ya faɗi abin da ba daidai ba.
Wa aka ce wani malami ya zo ya ce ai ana fama da yunwa, a gaya wa Asiwaju. Da aka je aka zagaya ne, sai ga ya ce akwai Asiwaju a cikin Alƙur'ani. Eh, Ƙur'ani ya ambaci Asiwaju. Kaga yanzu kenan ƙiri-ƙiri fa aka kalmaɗa aya aka ce Asiwaju ake nufi. Cewa wai ka ji kanikanci na malamai, wai idan musiba ta same ku, waye kamata ku kira? Allah. Waye kawo musiba? Allah. Amma can da ai ka ce ba Allah ba ne, kace Asiwaju ne. Yanzu kuma tunda ya Asiwaju ka, to muna fatan su kansu ƴan Labour, don Allah kar kuma a kwadaga da ku. Ƴan kwadago, don mun saba kwadaga, sai an zo an taso hu, sai mu ji an kwadaga da ku, sai aka ji shiru. Allah ya sa wannan da gaske kuke yi. Jikin mutane ya yi sanyi, ko ina ka je ka bincika, corruption ya shiga kowane sector. Yau haɗin primary ma is corrupt, teacher is corrupt, malami is corrupt. To ina za mu je? Eh, ina za mu je? Ta haka yana cikin ƙalubale da muke fuskanta, ‘yan uwa. Saboda lokaci, menene mafita? Abu na farko shine adalci. Amin. Mu ji tsoron Allah. Kowanne mutum daga shugabannin nan har zuwa ƙasa, mu ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mai mafita. Mafita na farko kenan. Na biyu, adalci. Kuma adalcin tun daga shugabanni da mu kanmu, sai muna adalci, mu masu adalci. An sanya doka, kowa ya tsare doka tun daga sama har ƙasa. Na ainihin uku shine amana. Idan muka kasance masu amana, kowa riƙe amana da Allah ya ɗora masa, za a samu gyara. Na biyar shine mu cire son kai, kada mu dinga son kanmu da yawa. Na shida, amin ya, na biyar shine mu daina, mu cire kabilanci. Duk wanda zai kawo ci gaba a ƙasa, kowane ne, don Allah ya zo a ci gaba da ƙasar nan. Sannan mu kasance masu kishin ƙasar, mu kasance masu kishin ƙasa, hubbul watan, in ji mutanen Masar da wani hadisin su fabricated, amma kaga ai ya musu amfani, duk da cewa ba hadisi ne ingantacce ba. Suka ci hubbul watan min al-imani, wai son ƙasa da kishin ƙasa daga cikin imani. Ba hadisi ba ne ingantacce, amma kaga me ya sa mutanen Masar na kishin ƙasarsu. Ni in fact ban taɓa ganin masu kishin ƙasa irin mutanen Masar ba. Yana da wahala mutumin Masar ya gina ma gida a wata ƙasar, zai wahala. Komai ya samu Masar, ummu duniya. In ka shiga ƙasar, abin da zai fara tambaya: kaifa ra'aital Masar? Ya kaga Masar? Suna alfahari da ƙasarsu, suna alfahari da ƙasarsu, suna kishinta. Duk da su ma corruption ɗin ya shiga fiye da mu ma yanda muke tsammani, amma dai duk da haka suna da kishin ƙasa. ‘Yan uwa, daga ciki mafita shine samar da aikin yi ga matasa. Ko ba komai ma, waɗannan kuɗaɗen da ake warewa a ce aje a yi sana'a ko aje a yi noma, a samar da aikin da ƙasar da za a yi noman. To amma yanzu poverty alleviation da ake yanzu, da Allah wannan tallafin ya zo hannunku? Ya tallafa aljihun waɗansu, ya tallafa, an yi alleviating of poverty a waɗansu, fi sabilillah. Shi yasa shugabanni yanzu, lokacin Baba Buhari, kaga ai an fitar da kuɗin kam, don ba a yi gwamnati ta fitar da kuɗi a raba mutane kamar ta ba. Amma suna ina? Wanda suka samu ba za su yi abin da ya dace ba, balanta wanda bai samu ba. So a samar da aikin yi. Yan uwa, dole mu yaƙi cin hanci da rashawa. In hana kaina, ka hana kanka, har sama, in dai muna son wannan ƙasa ta gyaru. Yan uwa, dole mu kasance masu aiki tuƙuru, kar mu kasance ragage. Sannan mu kasance kullun watan ana ɗaukar hukunci, ana hukunta wanda suka karya doka. Duk san yana da cikin abin da ya jawo fitina, wannan ƙalubalen Najeriya, rashin hukunta wanda suka yi laifi.
Duk wanda ya laifi, da an duba an ga ɗan wane ne ko jikan wane, shi kenan ya sha. In ka ga amma hukunci, talaka ne kai, baka da kowa. To wannan yana ga cikin ƙalubale wanda in ba mu daina ba, ba za a samu canji ba. Sannan muna kira gwamnati ta rage yawan kashe kuɗaɗe da take yi ga waɗannan ministoci da 'yan majalisar nan masu tara shan shayi. Wasu lokuta fa idan aka ɗauko, in kyamara ta ɗauko, sai ga kusan 30% bacci suke yi. Allah, bacci suke yi. To dama kuma da yawan su waɗansu sun tsufa sosai. Ya kamata su bar waɗansu 'yan baya, tunda ba ku iyawa, ku yi ritaya ku koma ku zauna. Amma shikenan, na yi ɗan majalisa, na yi ciyaman, na yi gwamna, shikenan yanzu zan yi ritaya a Senate. Ai ta bala'i sai na ci. Ka ci amanar ƙasa wallahi, in dai bacci za ka dinga yi. Amfaninka shine ka je ka kare muradin ƙasa da muradin mutanen da suka zaɓe ka. Amma da yawansu, ina da hoton yanzu haka yana, za ga suna ta bacci. To ya kamata ku yi cutting salary nan naku domin a samu da infrastructure. Kuɗin da suke wawura ko ake ba su ɗin yayi yawa, yayi yawa. Overspending, in aka yi cutting nasa za a samu rara. Duk wannan su tallafin da kaji ana magana an cire tallafi, su suke cinye tallafin ai da ake magana. Kuma da aka ce ana cinye tallafi, kuma an san masu cin tallafin, me yasa ba za a hukunta su ba? Ƴan uwa, abu na ƙarshe shine addu'a. Addu'a kuma, kamar yadda kullum nake faɗa, ba ta zuwa ko ina sai mun gyara halayenmu. Allah ya ba mu ikon gyarawa. My dear brethren and sisters in Islam, today is Friday, the 14th of Rabi'un al-Awwal, the third month of the Islamic calendar, 1445 years after the hijrah of our noble messenger. May the peace, salutations, and benedictions of Allah be upon him. 29th of September 2023 of the Gregorian calendar, we are asking Allah subhanahu wa ta'ala to continue to guide us aright. On Sunday, inshallah, Nigeria will be 63 years. That is to say, Nigeria is going to celebrate its 63rd day of independence. So today's khutbah is a flashback of the happenings from the time of amalgamation to the time of independence and to date. What are the challenges and what are the solutions? What the way forward? My dear brethren in Islam, Nigeria was amalgamated on the 1st January 1914 by Lord Frederick Lugard, who signed this agreement of the uniting the Northern Protectorate and the Southern Protectorate. They were married together, a marriage without wali, without dowry. And that is why the marriage is, I mean, tumbling. And Nigeria, after this amalgamation, it's gained its independence on the 1st of October 1960. And between 1960 today, I mean to date, Nigeria was led by 17 leaders. And here are their names. The first leader was Sir Abubakar Tafawa Balewa, who became the first and the last and the only prime minister of this nation from 1960 to 1966, which he was killed on 15th of January 1966. Then we have Chief Benjamin Nnamdi Azikiwe, who was a ceremonial president from 1st October 1960 to 1966, after which he invited the army to come into the situation that happened of killings between the politicians. And he handed over to the most senior officer who happened to be the chief of army staff, that is General Johnson Thomas Aguiyi-Ironsi, who ruled the country between 16th of January 1966 to 29th of July 1966. He was also assassinated And General Yakubu Gowon took over from 1st of August 1966 to 29th July 1975. Gowon was attending a meeting of African Union in Addis Ababa, but due to extravagance, because during his regime, Nigeria exploit oil, so Gowon said that we have a lot of money, we don't even know what to do with the money. So there was this extravagance which made General Murtala and his people to take over the government while Gowon was attending the meeting of OAU, Africa, OAU in Addis Ababa. General Murtala Ramat Muhammad became the head of state between 29th of July 1975 to 13th of February 1976. He was assassinated by Colonel Sukar Bukar Dimka, and his second in command, General Olusegun Aremu Matthew Obasanjo, took over as the head of state between 13th of February 1976 to 1st of October 1979. After election was conducted and General Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari won the election, and General Obasanjo handed over to him on 1st of October 1979. And he ruled the country for the first tenure between 1st of October 1979 to 1st of October 1983. And then he won the second term, but unfortunately, he was toppled by a group of soldiers under the leadership of General Muhammadu Buhari. He ruled the country between 13th of December 1983 to 27th of August 1985, which he was also toppled by his friend or his friends in a palace coup on Sallah Day, and the mantle of leadership was led by General Ibrahim Badamasi Babangida Maradona between 27th of August 1985 to 27th of August 1993, 8 years. He stepped aside with the intention of coming back, and he handed over to Chief Ernest Shonekan between 27th of August 1993 on 17th of November 1993. After 82 days of his regime, he was also toppled by General Sani Abacha. General Sani Abacha being the 11th leader, he ruled the country between 17th of November 1993 to 8th of June 1988. I mean 1998. General Sani Abacha died and General Abdulsalam Abubakar took over on 19th of June 1998 to 29th of May 1999. And from there, an election was conducted and was won by Chief Olusegun Aremu Matthew Obasanjo, who became the president two times, I mean two terms, between 29th of May 1999 to 29th of May 2007. Obasanjo handed over to an elected president, Alhaji Umar Musa Yar'Adua, a disciplined president, between 29th of May 2007 to 5th of May 2000 and, I mean, 2010. He also died of an illness. Then number 15 is Dr. Goodluck Ebele Jonathan, who ruled the country between 6th of May 2010 to 29th of May 2015. Then on 29th of May 2015, Baba Buhari was sworn in as the elected president of Nigeria between 29th of May 2015, and he also had two terms up to 29th of May 2023. Then just of recent, 29th of May 2023, Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu won the election and he was sworn in as the president, and he is our current president.
Nigeria had about 17 husbands who led this country, but eight are dead. Eight were dead, and nine of them are alive. This is a call. I mean, it's a reminder. Eight were dead, nine alive. Are we really independent? Are we really independent? Because there are many challenges that will make you to think, is Nigeria really independent? Why? Because during the time of the Oyibo, I think Nigeria had more of peace and harmony than what we are seeing today. The first challenge of this Nigeria at 63 is insecurity. We are really experiencing a life of insecurity. We are not secured. So let us tell our president that insecurity is one of the major challenges that Nigeria is facing, and he should do anything humanly possible to find the way to have this security regained back to Nigeria. We have economic crisis where Nigerian, I mean, currency is devaluated and it's always going down. Now, Nigerian naira, you need about officially 788 naira to have a dollar, but in the black market, you need 980 naira. 980 naira per dollar. So one single paper of $100 is about 980,000 or up to 100,000. So if you have a $1,000 today, you are going to change it to about a million naira. Ya subhanallah. We are really in crisis. Nigeria is facing a challenge of hunger. People are really hungry. You go to the villages, you see what I'm saying, what I'm talking about. Then poverty is also there. Then unemployment is one of the challenges of this our nation at 63. Educational setback is one of the challenges we are facing. Our educational sector is really backward. Then lack of electricity, or I can say power is not enough for Nigeria because we are still battling with 5,000 megawatts, in which they said only Jeddah in Saudi Arabia is having 12,000 megawatts. The whole Nigeria is fighting to get 5,000 megawatts. And this is as a result of sabotage that is taking place in Nigeria. Inadequate infrastructure. If you go to some roads, our hospitals, and whatever you can think of, the infrastructure of Nigeria is really bad. The roads are bad, the schools are bad, the hospitals are, some of them are not even there, some are dilapidated, some, I mean, you cannot get what you're supposed to see as a Nigerian in our hospitals, in our roads. Some of the roads, you can only remember the song of Nigeria, Jaga Jaga, everything saka saka, poor man dey suffer suffer. Then inflation and debt. Nigeria is owing about 49.85 trillion naira as I'm talking to you from 31st of March this year, which is about 108.30 billion US dollars. Tribalism is one of the challenges. Religious intolerance is one of the challenges. The last on the list, which is the biggest one, is bribery and corruption. Bribery and corruption is the order of the day for today. Nigeria has been married to bribery and corruption. Nearly all the children of Nigeria, Nigerian citizens, are corrupt from up to down. Up to down to the lane. No one is not corrupt. If you can see a corruption in the masjid, a corruption in a religious, I mean, places, then where will you not see corruption? So it's one of the challenges. The solutions and the way forward, number one, is the fear of Allah. If we fear Allah, Allah is going to make things easy for us. Then we have to have justice. We should be just and fair to ourselves and to our leaders. And the leaders should be just and fair to us. Justice and fair play should be done to whosoever deserves it. Trustworthiness is one of the things that will bring us out of this I mean, menace that we find ourselves as Nigeria at 30, no, 63. Selflessness is one of the, I mean, solutions to our problem. You should not be selfish, that because if you're not going to gain something through something, then that thing should not be done. Then that you're not Nigerian. Then shun tribalism. Then patriotism is one of the solution. We should be patriotic to our nation. I mentioned the people of Egypt. Egyptians are very patriotic to their country. Any Egyptian man. You cannot find an Egyptian man building a house in any country except in Egypt. Except in Egypt. Why? Because of patriotism. They even have a fabricated hadith that hubbul watani min al-iman, that the patriotism, the love for your country is part of iman. I know it's not a hadith, but it has become a hadith to them, and it made them to be patriotic more than what we obtained in Nigeria. Then employment, the government should try to provide employment to the best it can. And then we should shun bribery and corruption if we want the nation to survive. Then diligence. We should be diligent, dedicated, and determined in doing whatever will make this country move forward. Then we should also, we are calling on the government to cut off the overspending on this, our ministers, a minister with his convoy, a lot of people, a lot of securities, the members of House of Assembly, our senators, distinguished senators, please cut off your spendings. Let us have something to provide the infrastructure for our nation. Then we should also be law-abiding and let the leaders punish whosoever breaks the law of the country. Anyone that disrespects the law of this country should be punished, whosoever he is. There should be justice and fair play to whosoever deserves it. These are some of the, I mean, solutions I think will help us in bringing out our nation, our country from this mess of at 63. May Allah subhanahu wa ta'ala make a Nigeria a peaceful country, a wealthy country, and a country that we will be happy to live in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شرفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا إخوة الإيمان، يا إخوة الإيمان، نسأل الله تبارك وتعالى الأمن والسلامة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم اجعل نيجيريا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. يا إخوة الإيمان، بمشيئة الله تبارك وتعالى، إذا شاء الله لنا الحياة وكتب لنا الحياة، سنشاهد يعني حفلة. لماذا؟ حفلة يعني الاستقلال. الاستقلال نيجيريا يكون يوم الأحد إن شاء الله رب العالمين. يا إخوة الإيمان، إن شاء الله رب العالمين، كلامنا اليوم هو استرجاع إلى ما حدث لدولتنا نيجيريا منذ الاندماج إلى يوم الاستقلال إلى يومنا هذا. اعلموا أن الاندماج حدث بين يعني جنوب وغرب يعني في نيجيريا. هذه الدولة لم تكن دولة قيمة واحدة، إنما هناك زواج الذي عقده لورد لوغارد بلا صداق ولا ولي ولا أي شيء. هذا الزواج يسمى amalgamation، وحدث في سنة 1914. أما الاستقلال، دولتنا نيجيريا صارت مستقلة، يعني وجدت استقلالها يوم إيه؟ يوم الأول من أكتوبر في سنة 1960. لكن من بين هذه السنة إلى يومنا هذا، من الرؤساء؟ اعلموا أن نيجيريا يعني تولى أمورها، تولى رئاستها يعني 17 رؤساء. أولا هو سا أبو بكر تفاوى بليوا. الوقت لا يسامح أن نذكر الوقت واليوم. أما سا أبو بكر تفاوى بليوا هو الذي صار يعني رئيس الأول، هو رئيس الوزراء، ثم بعده يعني بنجامين نامدي أزيكوي، وبعده تولى أمور نيجيريا جنرال أغوي إيرونسي، ثم بعده جاء من؟ جنرال ياكوبو غوون، وتولى نيجيريا يعني في 9 سنوات. ثم بعد غوون جاء جنرال مورتالا رامات محمد، هو لم يطول رئاسته، إنما يعني تولى رئاسة نيجيريا في أقل من سنة، ثم تولى رئاستها جنرال أولوشيغون أريمو أوباسانجو. ثم بعدين جاء الديمقراطية، وصار الشيخ يعني الحاج عثمان علي شاغاري رئيسا لهذا الدولة، رئيسا لهذه الدولة في 5 أعوام أو 4 أعوام. ثم بعدين جاء جنرال محمد بخاري، وبعد محمد بخاري جاء مارادونا، جنرال إبراهيم بدماسي بابانجيدا. ثم بعد بابانجيدا إنه يعني تولى رئاستها في 8 سنوات. ثم جاء Chief Ernest Shonekan، وبعد أرنست شونيكان ثم جاء جنرال ساني أباتشا، وبعد جنرال ساني أباتشا ثم تولى يعني رئاسة نيجيريا جنرال عبد السلام أبو بكر. ثم رجعت ديمقراطية أيضا يعني وتولى رئاستها جنرال Chief Olusegun Obasanjo. ثم بعد أولوشيغون أوباسانجو جاء الحاج عمر موسى إرأدوا، ثم بعد موسى إرأدوا جاء جوناثان، وبعد جوناثان جاء بابا بوهاري، وبعد بابا بوهاري ثم هذا الرجل يسمى الحاج أحمد بولا تينوبو، هو رئيس نيجيريا الآن.
هو رئيس نيجيريا حاليا، ولا ندري من يكون رئيسا بعده، هذا في علم الله عز وجل. ولكن اعلموا، من بين هؤلاء الرؤساء ثمانية منهم ماتوا ودفنوا، انتهى الأمور. أما تسعة منهم، يعني أما سبعة منهم هم على قيد الحياة. هذا يكون يعني درسا لمن؟ لمن كان له عقل، لمن كان له عقلا فليتفكر، لأن هؤلاء الذين ماتوا كأن لم تغن بالأمس، كأن لم يكونوا رؤساء، ماتوا ودفنوا ونسوا. ولهذا أقول لهؤلاء الرؤساء: اتقوا الله فيما بينكم وبين هؤلاء يعني أهل نيجيريا، لأن الله سائلكم عنهم. يا إخوة الإيمان، السؤال هو: هل وجدنا الاستقلال؟ هل نيجيريا مستقلة؟ لأن ما نشاهده الآن من المصيبات والفتنة والبلبلات ما شاهد هؤلاء الذين مضوا. ولهذا فنسأل الله عز وجل أن يجعل دولتنا نيجيريا دولة آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا إخوة الإيمان، إن مما نشاهد الآن في دولتنا نيجيريا هو عدم الأمن، عدم الأمن، عدم الأمن صار بلبلة، صار مصيبة، صار كبيرا يعني في هذه الدولة، حتى كان الناس يعيشون في الخوف والقزع، يعني في كل يوم وفي كل ليلة يقتل هؤلاء ويحارب هؤلاء ويقذف هؤلاء، كثير من الناس. هذا العدم الأمن يعني مما تواجهه نيجيريا. ومن هذه الأشياء أيضا اقتصادية، كثرة يعني شأن الاقتصادي، كثر الشأن الاقتصادي في هذه الدولة المباركة، حتى صارت دولة واحدة أكثر من 900 نيرة. لا إله إلا الله، ونسأل الله العافية. ومنها الجوع، الجوع والجوع والجوع، لأن كثيرا من الناس يجيعون، يعني صاروا يعني لا ما يجدوا ما يأكلونه في يومهم. هناك من يعيش أكثر من يوم وليلة لا يجد ما يأكل في بيته. ومنها أيضا الفقر، مما يواجه نيجيريا الفقر. ومنها أيضا يعني عدم العمل. فعلى الحكومة أن تنتبه بهذا. ومنها الكهربائية، الكهرباء يعني من مشكلة نيجيريا. ومن هذه الأشياء التي تواجه نيجيريا هي يعني الدين. الدين على نيجيريا صار الآن 49، أكثر من 49 تريليون على نيجيريا، فنسأل الله العافية. ومنها أيضا العصبية والقبلية. ومنها أيضا من هذه المصيبة يعني الرشوة، الرشوة، الرشوة. بعد قول النبي صلى الله عليه وسلم: أنا الراشي والمرتشي. لكن كل النيجيريين إلا قليل، إلا من رحم ربك، إلا من رحم ربك، كلنا يأخذ الرشوة ويؤتي الجشرة، يعطي يعني الرشوة ويأخذ الرشوة. كيف تصير نيجيريا من هذه؟ كيف تعيش وتكون يعني دولة آمنة مطمئنة بهذه المشكلة؟ فنسأل الله العافية يا إخوة الإيمان. ومن المخرج أولا تقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. اتقوا الله فيما بينكم وبين الناس، واتقوا الله فيما بينكم وبين الله عز وجل. وهناك عدل، العدالة هي العدالة والإيمان هو الإيمان، لا بد من العدالة. ومنها أيضا الأمانة. اعلموا أيها الإخوة، أيها الرؤساء، أن هذه الرئاسة أمانة، وأنتم مرؤوسون أيضا، أنتم على الأمانة. اتقوا الله فيما جعل الله في أيديكم من الأمانة. ومن هذه الأشياء يعني المخرج، لابد أن نكون نحب الوطن. مع كون هذا الحديث الذي يذكرونه أهل مصر، مع كونه يعني ليس بحديث، لكن قالوا حب الوطن من الإيمان. حب الوطن شيء عظيم، شيء كريم، شيء محبوب. لابد أن نحب نيجيريا لأنها بلدنا، ما عندنا بلد آخر، ما عندنا بلد آخر دون نيجيريا، غير نيجيريا ما عندنا بلد آخر. لا بد من حب هذه الدولة، ومنها لا بد من العمل يعني ليلا ونهارا. وهؤلاء الرؤساء اتقوا الله فيما يعني في حكم من عصى يعني قواعد الدولة. وأخيرا الدعاء، والدعاء لا تأتي إلا بعد العمل، إلا بعد الإصلاح بينك وبين الله، بين الله عز وجل. فنسأل الله المخرج. اللهم اجعل نيجيريا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل أمراءنا وساداتنا ممن خافك واتقاك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ومعنا وإننا جيلا نحب الربانية كجيل الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن يا عباد الرحمن.